Musulmi, wannan huɗuba za ta yi magana game da tsorace-tsoracen ranar kiyama. Ya ku bayan Allah, Allah madaukin sarki yana cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoron wani ne wanda yake uba ba zai saka ma ɗansa ba game da komai, hakanan ɗa ba zai saka mahaifinsa da komai ba. Wai ma'ana wannan rana uba ba zai amfani ɗansa ba, shi ma ɗa ba zai amfani babansa ba. Allah ce lalle alƙawarin Allah gaskiya ne. Kada wannan rayuwa ta duniya ta ruɗe ku, kada mai ruɗi shine shi da ya ruɗe ku game da barin biyan Allah. Ya ku bayan Allah, idan muka duba sai muga halayen mu sun lalace, zunubanmu sun yawaita, zukatanmu sun bushe, rayukanmu sun yi rauni. Menene sanadiyar wannan? Shine abun da ya dan tawaya na imani mu, wato gaskata makoma. Muna da karamci imani da ranar kiyama, kuma yaƙinin mu game da ainihin haɗuwa da Ubangijinmu ya yi rauni. Don haka mun fifita fata akan tsoro, wanda ya koyo shi mutum ana son ya kasance bainal khawfi wa raja, kana fatan samun rahamar Allah, kana tsoron azabarsa. To mun waye gari fata ya tarin jaye akan wannan tsoro ɗin nan. Don haka mun zaɓi duniya akan lahira, mun manta da damatul kubura, ranar da Allah ke tayar da abin da ke cikin kaburbura, a tabbatar da duk abin da ke cikin zukata. A wannan rana din wanda ya sakaci zai sani cewa bai kasance ba face yana cikin ruɗu. Ya ku bayan Allah, imani da ranar alkiyama rukuni ne daga cikin rukunan imani. Kamar yadda muka sani, imani yana da rukunna guda shida. To imani da ranar alkiyama shine rukuni na biyar a cikin rukunan guda shida. Da yawa ma cikin Alkur'ani mai girma za ka ga Allah subhanahu wataala yana hada imani da shi da imani da ranar kiyama. Yana cewa zalika yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Yace wannan ana yin wa'azi da shi gare ku wanda ke yana imani da Allah da ranar kiyama. Kaga wannan Allah ya hada imani da Allah da imani da ranar lahira. Haka wani wuri yana cewa in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kuna imani da Allah da ranar ƙarshe. Kaga nan ma tu'minuna billahi wal yawmil akhir, nan ma Allah ya hada su. Don haka duk wanda bai imani da makoma ba, to bai zai yiwu ba ya kasance ya imani da Allah ubangijin talikai. Saboda imani da makoma rukuni ne na imani. Ko da ka ce ka yi imani da Allah, amma kuma aka ga ainihin aikin ka bai nuna ka yarda da alkiyama ba, to imanin naka ba imani ne wanda ingantacce ba. Saboda imani da alkiyama to za a ga asaru na shiga ayyukan da ake yi, amma idan aka kana wasu ayyuka za a ɗauka ta lisanul hali cewa baka yarda da abin da an ka ci ana ranar kiyama ba. Don haka ya ku bayan Allah, kada ku yarda rayuwar duniya ta ruɗe ku, domin mai fa inna kullu man alaiha fan. Mu sani wannan duniyar duk wanda a samanta sai an waye gari babu shi, karewa za a yi. Dukkan mu da annan wallahi wata sai an waye gari ba kowa daga cikin mu. Wa kullu hayyin sayamna, dukkan wani abu wanda ka gani mai rai wallahi za a kai lokacin da zai kare. Kuma duk wani abu wanda ka gani sabo to zai tsuha. Abin bai kasancewa face kyattawa ɗaya sai ka ga rayuwa ta fita zuwa ga mahaliccinta. A daidai lokacin da rayuwanka ke fita, kana cikin baka ma zato baka tsammani, kawai sai ka ga rayuwar ta sonce. Da ta riga ta sonce, sai fa izal abdu fi idadil amwati, sai ga kai yanzu ana ƙirga ka cikin marigaya, ana cewa marigayi ne, da ce ana cewa Alhaji wane, ko yallaɓai wane, ko honorable wane, ko mallam wane, ko shek wane, ko wane kaza, mai alhurma wane, mai daraja wane, mai martaba wane. To wata rana sai a waye gari an ce marigayi wane, kuma kowa sai ya zama haka nan. Sai ga mutum cikin ana ƙirga cikin matattu. Don haka rayuwa ta tafi ta kubce. Ya asira shahawat, ya kai wanda shawa ta kame, lokacinka na shuɗewa kana cikin rafkanuwa da wasa da bacci, ka shagaltu tsakanin kana na akan matanka, kana aikata abin da ka ga dama, kawai kwazon sai a ce wai wane ya mutu. To bayan da wannan da an ce mutum ya mutu, za ga dukkan abubuwan shawa sun tafi, abubuwan da ke shagaltar suwa sun shuɗe. Don haka yanzu abun da ya rage shine abubuwan da ake bibiyar ka da su: haƙƙin wani da ka ci na wuri kaza, alhakin wani da ka ci kaza, bashi kaza bai ci ba, ka bugi wani, ka ci amanar wani, ka zagi wani, ka tsokani wani, ka ci amanar wani, ka yi kaza. Wannan abubuwan su kadai sun ka rage. Da zarar rayuwar ta abin nan, babu sauran wani abin da ke shagaltar da kai, wannan kawai waƙe ta tabi'atu. Don haka an riga an naɗe takardun aikin bawa, ko kyawawa ko munana, domin duk abin da kai shine ake rubuta, kuma shine za a naɗe a rataya ma shi ga wanka tayi da shi ranar kiyama. Don haka mutuwa ɗin nan da ake gani ko ba ita ce ƙarshen rayuwa ba.
Kar ka ɗauka da ka mutu ka mutu, domin akwai wanda ke gani ya shiga wani hali ce ni dai in mutu in huta. To wannan ba mutuwa ce ƙarshen rayuwa ba, a'a, mutuwan ma farko ne na wata rayuwa, na wata tafiya mai tsawo, shine tafiya zuwa gidan lahira. Don haka wanda ya riga ya mutu shi alkiyama ta riga ta tsaya, don babu sauran wani abu wanda zai dawo ya gyara. Don haka idan bawa ya mutu ya sauka masauki na farko daga cikin masaukan lahira shine kabarin. Kabari ko ɗayan biyu ne, ko ya zama fadama daga cikin fadammun aljanna, ko kuma ya kasance rami daga cikin ramota. Ya Allah, muna roƙon ka sa kaburburan mu su kasance fadama daga cikin fadammun aljanna. Ya Allah, ka sa kada kaburburan mu su kasance rami daga cikin ramota. Don haka da zaran wannan lokaci yayi, za ka kowa ya riga ya mutu. Da mutum ya sauka, za ka gan shi ya kasance shi kadai, bai da abokin ɗebe kewa, bai da aboki, bai da mai taya shi zama, sai aikinsa da ya aikata. Idan aikin ka ne na ƙwarai, shi zai asuranta maka, shi zai zo yana ɗebe maka kewa har lokacin da Allah zai tayar da kai. Idan ma mugun aiki ka kare a kansa, wannan mugun aikin za a suranta cikin sura mafi muni, aikin shi za ka je kana zama da shi yana ɗebe maka kewa har lokacin da aka tayar da kai zuwa hilin alkiyama. Don haka ƙasa da muke gani bata gushe ba, tana nan tana ta ajewa, tana adana duk wanda an ka turbuɗe a cikinta, tun daga mamaci na farko har zuwa wanda ke shi ne na ƙarshe ga mutuwa, duk wanda an ka samu tana nan ta aji. Ko da ta ce namansa, tsutsotsi da ƙasa kaga naman ya yamuce, gashi an canye ƙasan su rududduge, akwai wani ɗan ƙashi da ake kira ajabun zanab, shi yana nan. Da zarar lokaci ya yi, Allah maɗaukin sarki zai sa ainihin mala'ika ya busa a cikin ƙaho, busa ta tashi ta mutuwa. Lokacin da za a yi busa kowa ya some, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce aka yi busa a cikin ƙaho, fa sai kamar fis samawati wal ardi wa man fil ardi. Ana busan nan za ka ga duk wanda ke cikin ƙasa da wanda ke cikin man fis samawati wa man fil ardi, wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasa, za ka ga gaba ɗaya mutu. Wannan lokacin gaba ɗaya mutuwa guda za a kamar dai da kasan ɗauke wutar nefa. Ai lokacin da za a ɗauke nefa area ku ba a cewa sai ta gidan wani an ɗauke, sannan ta gidan wani, sannan ta gidan wani, sannan ta gidan wani, gaba ɗaya za ka yi mata fit an ɗauke ta gaba ɗaya. To da ai wannan busa ɗin na haka kowa da kowa za a yi wannan mutuwa ta gaba ɗaya ɗin nan. Don haka duniya a wannan lokacin za ta kare gaba ɗaya. Duk wasu wani ƙarfi na ɗan adam wanda yake da shi na nan zai ƙare. Don haka duk wasu iko da ake da ƙarfi na ƙere-ƙere, da ƙarfi na ainihin kayayyaki na yanar gizo, da ainihin sauraron ababen hawa waɗanda ake hawa ana tafiya duniyar wata da abin da ya kama da haka, to wannan duk lokacin za a kai ga ƙarshen su. Za a ga rayi gaba ɗaya ba kowa, har ma Allah madaukakin sarki zai ce limanil mulkul yauma, wake da mulki yau? Saboda babu sarakuna, ba gwamnoni, ba ciyamomi, ba shugabannin ƙasa, ba kowa, duk wani mai mulki wanda ka sani babu shi, ba wanda mai mulki, ba wanda ake mulka, kowa ya kare. Allah zai ce limanil mulkul yawm, Allah zai ansa mar kansa da kansa ce lillahi alwahidil qahhar. Don haka wannan lokacin zaka diba ainal muluk, aina mulukul ardi, ina sarakunan ƙasa wayanda suka riƙa ƙasa ɗin nan, akwai wayanda yake sun riƙe duniyan gaba ɗaya, ina suke? Ina manya manyan rundunoni na yaƙi masu tsananin ƙarfi? Ina manya manyan dauloli? Duk babu komi a wannan lokacin, komi ya kare sai Allah kawai. Wa ma qadarullah haqqa qadari. Allah ce ba su girmama Allah ba gaskiyar girmamawa shi. Don haka shi yasa ake ta karanta musu ayoyin Allah game da alkiyama, haka mutane suna shagaltuwa, duniya ta ruke su. A bayan an yi wannan busa kowa ya mutu, Allah zai sa a sake wani busa, busa ta tayarwa. Nan za ka ga mutane suna cirowa a cikin ƙasa kamar yadda ka sai idan ayon ruwan sama haki na tsirowa a cikin ƙasa. Wannan gasukan da sun ka wace, da wannan naman da ya yamuce, da kasusuwan da suka rudurge, duk gaba ɗaya za su kama haɗuwa. Kaga mutane suna fitowa cikin ƙasa kamar yadda ka san tsiri na fitowa cikin ƙasa lokacin da aka yi ruwan sama. Shine Allah ke cewa summa nuha fihi ura fa izahum yanzuru qiyamun yanzurun. Ko da ake sake wani busa, sai ga mutane ko ya fito tsaye, kowa yana kallo. Yanzu ba mai wata dubara, ba mai wani iko, ba mai wani ƙarfi, kowa jiran yake umarnin da Allah subhanahu wataala zai bayar da a wannan lokaci ɗin nan. Don haka za ga mutane sun tashi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce farkon wanda za a fara tasowa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kaza za ta fara tsagewa hito, sannan sauran al'umma kowa ya biyo baya. A wannan lokaci ƙasan nan da muke sama ita kanta canza ta ake yi, domin ba a kanta ake hisabi ba. Za a kwashe ta, a naɗe ta, a dunkule ta, a kaɗa ta inda Allah ya ga dama. Sammai a dunkule a naɗiɗe su ma aje su inda Allah ya ga dama. Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayrul ardi, ran da za a canza ƙasa ba wannan ƙasa ɗin ba.
Wasamawatu, haka a canza sammai, wa barzu lillahi alwahid alqahar, za kowa an bayyano ga Allah makadaici wanda ke marin jayi. Imam al-Bukhari ya rawa cewa za a tayar da mutane akan wata ƙasa wadda a farafet, wadda take tana haske tana walƙiya, kamar yadda ainihin baka ga ba wata gina, ba wani duki, ba wata alama ta wani abu wanda ake an taba abu kaza a wannan wurin. A lokacin nan za ka ga mutane sun haɗu wuri ɗaya, abin da ya lulluɓe su na jin tsoro da ban firgita ya lulluɓe su, kowa kawai ta kansa yake yi, ba wanda ke kulawa da wani. A daidai wannan lokaci Allah subhanahu wataala ya ambata mana sifofi na alkiyama da ababen da ke faruwa masu ban firgici, masu ban tsoro, domin girmama ta da ba mutane tsoro game da ita. Game da ranar alkiyama Allah ce za shamsu kuwira, lokacin da wannan rana ɗin nan aka gurɓata ta, aka shafe hasken nata, yanzu ba gata da haske ba, to lokacin alkiyama za a tafiyar da wannan haske ɗin nan. Za ka ga ainihin taurari suna kakkarirewa suna fadowa, za ka duwatsu ana sheke su sun koma kura, har ma wani al'uri Allah na ce tahsibuha jaminatan wa hiya tamurru marar sahabi, kana zamanin duwatsun tsandare suke, amma suna gittawa akan sararin samaniya kamar yadda giragizai ke shudawa, kamar yadda lokacin damana kana ganin giragizai wannan shine wannan shine, to haka za ka duwatsun iska na ɗaukar su yana fece su. Za ka ga duwatsu sun waye gari sun koma kamar auduga, kamar kaɗa wadda aka cire makuriya aka like ta ta yi laushi, haka duwatsu za su koma. Sama ɗin nan ita ma a gurɓace ta, a shafe ta, a ainihin haɗi da gulabe a kunna musu wuta. Kowane za ka ga ita ma ainihin wutar jahima a zaɓarɓaka ta, a kusanto da aljanna. To wannan daga cikin sifofin alkiyama na. To irin wannan lokaci musan yan uwa masu girma, wannan yini wani yini ne mai girma, al'amarinsa babba ne. Allah yana cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, domin me inna zalzalata sa'ati shay'un azim, haƙiƙa girgizawar da alkiyama za ta yi wani abu ne mai girma. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdiyatin amma arda, ran da za ka ga alkiyama din ta girgiza, za ka ga duk wata mai shayarwa tana mantawa, tana kyari, tana shagaltuwa, tana ta batun nan take shayarwa. Ka ko duk abin da ya kai a ce uwa ta fita batun jaririnta, bata kula shi ba, to ka san abin da ya hana ta kula da jaririn ya tashi hankali ya yawa. Wata ɗau kullu zati wa tazhalu kullu murdiatin amma ardat wata ɗau kullu zati hamlin hamlaha, dukkan wata mai ciki a wannan rana da ai wannan lokacin yayi, za ta haifi cikin nan, da cikin ya isa yawa ko bai isa ba, saboda tsananin hirgici da tsananin ban tsoro na wannan yini ɗin nan. Za ka ga mutane suna maye, suna tashi, suna faɗuwa kamar wanda suka sha wani abin da ke sa maye. Sai Allah ce wala wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Lalle shine wannan yini wanda adda irin wannan sifa, shine yini alkiyama, shine ranar hargowa, shine rana mai kwankwasa, shine ranar tsamatul kubura, shine ranar girgizawa, shine rana mai tabbatar da duk abin da aka ambata a cikin ta, yawmul haqa kenan. Yau mai kumun nasu rabbil alamin, ran da mutane gaba ɗaya kowa da kowa za a tsaye ga Allah ubangijin talikai. Rana ce yini ne wanda ke miƙidaru 50,000 sana, tsawon wannan yinin gwargwadon shekara 50,000, gwargwadon shekara 50,000 shine a gwargwadon tsawon wannan yini. Yini ne wanda Allah zai tara talikai wuri ɗaya domin ya yi hukunci tsakanin sai musu hisabi. Za a kusanto rana ga kawunan mutane gwargwadon mil ɗaya. Shi mai riwaya hadisi ya ce ban sani ba wannan mil na wannan maci na tandun kwalli ko wannan mil na zangon tafiya, domin ɗan kare nan da ake sa cikin tandun kwalli wanda mata ke amfani da suna sa suna shafawa, ana kiran sa milu da larabci. Mil na zangon tafiya shi ma ana kiran sa mil. Ya ce to bai sani ba shin wannan mil din wannan maci din na cikin tandun kwalli yake ne ko wannan mil na zangon tafiya. To ko da na zangon tafiya mun ka ɗauka, yanzu ka diba inda rana take, a ce tsakaninmu da ita irin wannan fage, amma in ka ce lokacin bazara ka ji yadda zaka ji zafinta, to balle an dawo da ita daura da kanka. Kila idan mun ka ce mil ɗaya, kila da nan mun ka ce kila zuwa gidan dare ai yayi mil ɗaya ko ma yafi, a ce haka nan take kusa gare ka. Za ka ga mutane suna ainihin zufa, zuwa na ta zuba, kowane gwargwadon aikinsa. Akwai wanda zuwansa bakin idon sau, akwai wanda ke zuwansa bakin gwiwa, akwai wanda ke zuwansa bakin kunkuru, akwai wanda ke zuwansa bakin ƙirji, akwai wanda ke zuwan shi ta yi masa linzami, mana hatta kai ga bakinsa, kowane gwargwadon aikinsa. Za ka ga amma duk da haka wasu jama'a za su wanzu a cikin inuwar Allah ran da ba inuwa sai inuwarsa. Wai ma'ana akwai wasu bayin Allah, su wannan tashin hankali, su wannan ban hirgita, su wannan zafin ba su ma san ana yi ba, suna can cikin inuwar Allah. Hadisai da dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana ire-iren wannan mutane. Daga cikin su akwai shugaba wanda ke adili, shugaba wanda ke adalci a shugabancinsa. Don haka shi yana can cikin inuwa zama ne, babu ruwa ne da wannan tashin hankalin.
Wannan hadisi ya ambace su har guda bakwai, sab'atun yazilluhumullahu yawma la zilla illa zilli. Saboda yanayin lokaci. To za ka ga a wannan ranar Allah madaukin sarki zai girmama annabawansa, kuma kowane annabi yana da tafki wanda al'ummarsa za su tuzgawa, amma tafkin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine mafi girma, shine mafificin su, wanda yake tsawon sa tafiyar wata ɗaya, faɗin sa wata ɗaya, sannan ruwansa sun hi nono fari, sun hi zuma daɗi, ƙamshin sa yayi almiski, kuma yana da kohuna waɗanda ake sha da su yawan taurarin sama. Allah ka sha da mu wannan tafki na alkawsara. An ka ce duk wanda ya sha wannan tafki ba zai sake kishirwa har abada ba. Allah ka sa muna ciki. Ya ku mu'minai, hakika tsanani zai tsananta ga mutane a wannan wurin, har za ka ga mutane ana yawo a tawajen annabi Adam, a tawajen annabi Musa, a tawajen annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, wai ana neman ceto. Ceton da ake nema a yi hukunci kowa ya samu komarsa, ba wai ceto a kaɗa ko aljanna ba. Kai tsananin ya yawa, kai a dai hukunci, mutum ya hisun ma dai a yi hukunci ya san inda za na. Amma daidai wannan lokaci ko wani annabi aka zo inda shike cewa ya kai to yau ubangiji ya hukuncin da bai taɓa iri ne ba, ko zai sake iri ne, don haka ni ma ta kaina nake yi. Hadisi ne dogo, hadisu shafa'a. A ƙarshe za a wuce inda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan masa fadanci da jinjina, abinda zai ce ana laha, ana laha, shine zai je ya sujuda roki Allah, sannan Allah ya zo zuwa wanda ya dace da shi domin a yi hukunci tsakanin talikai, kamar da Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahu yawma idhin samaniya. To idan an zo wajen wannan hisabi din, duk wanda ma'aunan yanzu suka yi nauyi, wannan su ne wanda suka samu babban rabo. Wanda ma'aunin ya sassabce ya zama muyagun ayyuka sun rinjaya, wayannan su ne wayanda suka yi hasara kawunan su, kuma za su dawo cikin jahannama. Allah ya kare mu. Za a tattara takardun aiki kowa a bashi. Akwai wanda za a ba hannun dama, wanda an ka ba hannun dama zai dinga cewa ha umqra'u kitabai, ku amsa ku karanta littafi na, ni na tabbatar da na haɗu da hisabi na, yana cikin rayuwa yardaddiya. Wanda an ka ba hannun hago shine kafiri, shi kuma zai ce lam auta kitabiya, ina ma dai ba a ce ba bani ba, saboda shi bai ma ga amfanin karɓar littafin ba. Ya laita ni lam uta kitabiya wala ma adri ma hisabiya, ina ma dai a ce ba ma bani littafin, ban san ma abin da hisabi na ba. To haka dai al'amarin zai kasance. Allah madaukakin sarki zai yi hisabi akan talikai, su mu'mina a sa su aljanna, su kuma kafirai fasikai fajirai jairai, Allah zai sa a yi kira ce haula illazina kazabu ala rabbihim, wayannan su ne wanda suka yi ƙarya ga ubangijin su. A alalatullahi ala zalimi, Allah ce ku saurara, lanar Allah ta tabbata akan azalumai. A wannan rana baki ba zai yi magana ba, kafafuwa, hannaye, idanuwa da sauran gabobin da ka yi aiki da su, sawa'un aiki alkhairi ne ko mugun aiki ne, shi zai ba da shaida akan ka. Har ma arna kafirai za su ce bisa fatun ke ba da shaida akan su. Allah fatun sai Allah ce fatun su ce an taka Allahu allazi an taka kullu shay. Allah nan da ya sa komai ya magana, wanda ya sa wannan harshe da baki ya magana, sai gabobin da fatun su ce shi ya babu dama muka yi magana. Don haka a wannan lokacin za a yi wannan, kowa za a ba da shaida akan abin da ya aikata. Don haka Allah madaukin sarki ke cewa a ainihin a ƙarshe idan aka kai bayan wannan sai za a zo a kafa siradi, wanda ke siradin za a gitta shi akan jahannama, wata gada ce wadda asilili mai kaifi, mai ainihin tsananin kaifi, sannan kuma akwai wasu ƙugiyoyi wanda yake wuri-wuri ne, duk inda ka zo akwai tambayar da za a yi maka har lokacin da za a tsallaka. Akwai mai tsallakawa kamar walƙiya, akwai mai tsallakawa kamar iska, akwai mai tsallakawa kamar doki, akwai mai tsallakawa kamar mahai raƙumi, akwai wanda ka tsallaka kamar mutum mai gudu, akwai wanda ke tsallakawa ta hanyar tafiya sannu sannu, akwai wanda yake yana jan gidi. Wasu mutane kamar da aka ce wa qaumun aw baqatkum fiha a'maluhum, wasu kan ayyukan su afka su cikin sa. Ya Allah ka sa mu tsallaka sirati kalbarki. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ba ɗaya daga cikin ku hace sai ya tuzga wa jahannama, wai bi mana sai ya bi ta kanta, domin shi siradin gada ce wadda yake tana kan jahannama. Amma Allah ce summa nunajjil ladzina taqaw, za mu cir da masu tsoron Allah, wa nazaru zalimin alaiha jisiya, sai mu bar azzalumai gurhani akan ita cikin jahannama ɗin nan. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Allah muna roƙonka ka sa aljanna ta kasance ita ce sakamakon mu. Allah ka sa lokacin da za ka karɓi rayuka ka karɓe su muna da imani, muna cikin musulunci. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Matsalolin da muke fama da su a cikin wannan ƙasa muna roƙonka ya Allah ka yaye mana su. Allah ka yaye mana su. Allah ka yaye mana su. Allah kai ne mai kawo aminci da zaman lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya da aminci a cikin wannan ƙasa. Allah kai ne mai sauke farashi, kai ne mai daga farashi. Muna roƙonka ya Allah ka sauke mana farashi. Wa bi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam waja'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ulaika allazina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Wa ila salatikum yarhamukumur rahman.